Ko da ni da ke babu fahimtar juna tsakaninmu, amma dai sakin fuska zai iya sa ba mamaki in samu yar wadatar zuci in fasa abin da na yi. Kuma ma dai yau bari in gaya miki, yau ne ranar da zan zuba da dukkanin makamaina. Ba wai kuma dan ina tsoro ba, a'a, kawai zan ajiye su ne.
Ban taɓa tunanin gwani ko jarumi irinka zai yi saurin karaya ba wallahi.
Maryam, idan ban da abinki, ai ja da baya da rago yake yi, ba tsoro yake ba, shirin faɗa yake yi ko da za ta kwana. Idan ya taho, wallahi sai an faɗi.
Yau fushi da fushin wani ta yi rana.
Kar ki taɓa tunanin wai ta yi rana. Ina mai tabbatar miki da cewa za ta yi duhun, duhun da ta fi duhun rintsa ido, tsananin duhu. Ki sani. Sai an jima.
Ba ɗanka ba ne.
Ni fa idan na kalle ka, kallon ku biyu nake yi wa.
Umma, haba umma, tun ina ɗan ƙarami ke faɗa min cewa.
To ba dole ba, ku biyu fa na haifa, amma aka ban kai kaɗai. Kuma mahaifinku na yi na yi ya je ya bincike yaƙi. Ba yayin da ban yi da shi ba.
Umma kenan. Sai ka ce baki san halin Abba ba. Kin san halin Abba da kafiya akan abu guda ɗaya idan ya tsaya.
Duk da haka dai ka ai ya kamata a je a ɗan bincike a kai, ko ba haka ba?
Mu bi shi
Shi wancan ban san yanta a wani hali yake ciki ba.
Umma, ya kamata kuma mu bar akan abin da Abba yake so. Kuma mu bi mu fawwala Allah kawai shine mafita.
Shi ma abin da yake faɗa, amma hankalina ba zai kwanta ba.
Ba wani abu ne sa na kirawo ku nan gaba ki ɗaya ba, illa kan abin da ya shige mana duhu. Amma tunda Allah ya sa ga Hajiya Jamila, sai ta maimaita abin da ake magana a kai don kowa ya fahimci maganar da ake a kai.
Yallaɓai, idan za ka iya tunawa. Ranka daɗe, na ji daɗin zuwanka da amsa gayyatar da na yi maka domin ka zo. Wato, waɗansu abubuwa ne ke ci min tuwo a ƙwarya na game da gidan nan. Ba ko komai ba ne, magana ce daman akan wannan ɗin yaran nan, Faisal, ɗan wajen Alhaji. Alhaji, ina da hujja babba kan cewan wannan yaron Faisal ba ɗan gidan Alhaji ba ne, ba shi ya haife shi ba.
Hajiya, a yanzu kina da wata hujja ne, Hajiya?
Da sarki Alhaji. Alhaji, ai ni ce koke da hujja babba. Domin a sau da yawa.
Kin dai gane abin da ke nufin ko? To yanzu dai mu ga littafin tukunna. Idan kika karanta shi, daga nan za ki fara.
Faisal, wace ce wannan?
Yar makarantar mu ce fa.
Na san 'yan makarantar ku ce. Kai yanzu duk lesson ɗin da za a yi ba za ka yi zauna ku yi shi a falo ba har sai ka ɗauke ta kun wuce kun keɓe cikin ɗakinka kai da ita? Haba Faisal, ba ka gudun zargi?
A a a a Hajiya, zargi ya ƙare a kanki. Ni ba zan ga zargi a kan ɗana ba. Shikenan saboda 'yar makarantar su ta kawo masa visiting sun shiga suna lesson, shikenan sai ki sa masa ido akan me, Hajiya? Akan me?
Dan na ga abubuwan da yake ba su dace da addini da al'adarmu ba. Da shi ne sai na ce masa maimakon ya kai ta ɗaki su yi karatu, ya kawo ta falo nan mana su zauna su yi karatu saboda gudun zargin jama'a.
Wallahi lesson muka yi da ita.
A'a Hajiya, ba na son wannan dogon bayani, yaro da gidan ubansa abin shi ya shakata. Kaga Faisal, kun gama ko ba ku gama ba? In ba ku gama ba ku zo ku koma, in kun karasa kwa wuce.
A mun gama shikenan.
Kun gama? To ku je abun ku sai ka dawo, ka ji? Allah ya tsare, sanni kin ji? Je ki sai kun dawo. Ni fa Hajiya ba na son sa ido. Haka kawai ba gaira ba dalili saboda ana ganin Allah Hajiya ba na son abin da za mu zo muna kace na ce da ke a cikin gidan nan.
Ba na so, ɗa dai ɗana ne, tunda baki haifa ba ba na so ki sa masa ido. In fitsari banza ne kaza ma ta yi. Ehe.
Haba baiwa Allah. Ni ba wai dan na yi mishi haka ba ne saboda wai dan na tsane shi ba ne. A'a. Da al'adarmu da addininmu ya haramta keɓewar mace da namiji wuri guda. Ina nuna masa hanyar tarbiyya ce da zai bi ɗoɗar. Ba wai na nufin wani abu ba. Kuma haihuwa baiwar Allah. Ai ke ma ba rawa kika yi aka baki ba. Eh? Allah shi yake ba da haihuwa ga wanda yake so, kamar yadda yake ba da arziki ga wanda yake so. Haba Hibbatu. Ba ki fahimce ni ba ne. Amma
Ni fa gaskiya bana so a dinga takurawa Faisal. Kawai dan Allah ya bani aihuwa sai a ɗauki karan tsana a ɗaura wa ɗana.
Ni fa ba tsanarsa na yi ba. Ba kuma kinsa nake ba. Ina so ne ya bi hanyar koyarwa irin ta al'ada da addini, koyarwa da Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, hanyar da ta za ta kai mu ga tsira ita kawai. Na ce amma ba ta fahimce ni ba, ba haka nake nufi ba.
Tarbiyya ya Allah ke yi ba mutum ba.
Bai kamata ki riƙa faɗar wannan kalmomin su riƙa fitowa daga bakin ki ba. Saboda ko babu komai da ke da Hajiya da shi kansa Faisal duk a ƙarƙashin iko na kuke. Kuma ni ina ganin ta Bahaushe da yake cewa shi ɗa ai ɗa na kowa ne.
A'a Alhaji, daina wannan batun, ɗa bai zama na kowa ba, ɗa ɗana ne. Yawwa, kawai a cire ido a kansa.
Alhaji, irin abin da nake gaya maka kenan yau da gobe, amma ka kasa fahimta ta.
Ai Hajiya ba za a yi haka ba. Ke Hibbatu, abin da nake so da ke, ya kamata ki yi la'akari cewar ita Hajiya gaba take da ke ko da a shekaru. Kuma musamman ma ga ta uwar gida ce. Saboda haka me yasa zaki riƙa gaya mata irin wannan maganganu? Ya kamata ki ci gaba da yi mata biyayya duk da na san shekarun da suka ta ɗauka tana gaba da ki, amma ba na so ki sa wannan abin a cikin ranki. Ki yi haƙuri ki ci gaba da yi mata biyayya.
Biyayyan nan fa Alhaji na riga na mata shi. Duk wani biyayya a gidan nan na mata shi. Tura ne ya riga ya kai ni bango. Mm? Tura ya kai ni bango, shi yasa na fito na fara mata abin da take buƙata.
To ni dai duk ba wannan magana nake so in ji ba. Na tara ku a nan ne domin mu ci gaba da fahimtar juna mu kuma zauna lafiya. Saboda haka da Allah Hajiya, Allah abin da nake so da ke, ya kamata ki ci girma ki san cewar ke babba ce. Duk abubuwan da aka yi riƙa yi a baya ya wuce. Yanzu yaron nan yanda ya taso kada ya zo ya tadda ku a cikin irin wannan yanayin. Kin ga sabga ce wacce daga ki har ita duk ba za ku ji daɗi ba. Don Allah me ba da Allah ya yi ƙoƙari a zauna lafiya.
Zaman lafiya fa kake nema a gidan nan. In zaman lafiya kake so a cikin gidan nan, ka mata magana, ta cire idonta akan ɗana. Ta cire ta bashi abin da ransa yake so tun da gidan ubansa ne.
To, haka kika ce? To bari in ga miki kiji, insha Allahu daga ke har ɗanki ba zan ƙara sa baki na cikin magana ku ba. Na fita daga sabgar ku, ba ku ba ni.
Abin da ke so da ke Hajiya, ki yi haƙuri. Kin san sha'anin su irin wannan yara na zamani dole ne sai an riƙa ana lallaɓa su. Eh, ki yi haƙuri ki ci girma, ke kuma me ba za mu zauna da ke za mu tattauna akan wannan magana. Ki yi haƙuri Hajiya. Komai dai ya wuce ni a wajena, kuma ina so kuma a wajen ku komai ya wuce.
Eh, a mata magana to. In ana son komai ya wuce a mata magana, ta ƙyale yaro ya sha iska kawai.
Ah, Hajiya, a yi haƙuri da Allah a ci girma a zauna lafiya.
Na'am. Cikinsa muke. Cikinsa muke.
Yawwa. Eh.
Cikinsa.
To, Hajiya, abin da za a yi insha Allah.
Na'am.
Zan yi ƙoƙari yi aikin ta cikin hikima.
Na'am.
Kuma nuna hikima irin tamu ta ma'aikata 'yan sanda, kamar da ake cewa ɗan sanda abokin kowa.
Na'am. Na'am.
Zan tafi da al'amarin ba tare da na nuna wani ko na shigo da wani nau'i na tozarci a ciki ba. Insha Allah.
Allah ya baka lada Alhaji.
Amin.
Ni ko da kayi haka.
Eh.
Ai wallahi tallahi da na yi farin ciki.
Insha Allah ba.
Na yi farin ciki Alhaji, na gode da za a samu 'yan sanda masu aiki saboda Allah irin ku. Wallahi da kun wanke sauran 'yan sanda. Wallahi mun gode, mun gode Alhaji. Mun gode. Mun gode dan yanzu kake Alhaji ranka daɗe, idan muka je ofis shine nake cewa oga sa ranka daɗe. Sa mun gode.
Ai muna cikin mufti yanzu ga ba kayan gida.
Ai sai nake cewa Alhaji ranka daɗe. Ranka daɗe. Ya sa mun ka sa uniform kaman ba kai.
Ba ɗanka ba ne, kuma lalle shi ba jininka ba ne.
Amma Hajiya, wannan ai ba magana ce da zaki kata police station ba. Magana ce da ya kamata tun a gida mu samu mu tattauna. Ba kya tunanin wannan abin da kika yi tozarta ne? Yanzu idan duniya za ta kallan kamar ni a ce an zo police station ana kes akan iyalina.
Alhaji, a sau da yawa nakan gaya maka, amma ba ka fahimtar abin da nake faɗi.
Alhaji, wannan ba wani abin tada hankali ba ne. Ka kwantar da hankalinka. Tunda Allah ya sa ga Hibbatu tana nan.
Ba Kuma zargi kar kai ba haka ba ne.
Hibbatu.
Na'am.
Kin ji abin da ake magana a kai, kuma kin fahimci abin da ake zargin ki da shi a kai. Amma kafin ki ce komai, ki duba Allah subhanahu wata'ala, ki gaya mana tsakaninki da Allah, kar ki ɓoye mana komai. Domin idan kin ɓoye mana, akwai ranar da babu ɓoyo, ranar da za mu koma ga mahaliccinmu, kowa zai faɗa abin da ya aikata a gaban Ubangiji.
Gaskiya ne. Faisal, ka yi haƙuri ka gafarta mu. Alhaji, Faisal ba ɗanka ba ne. Sannu da huta.
Amarya cika gida.
Da yake yau weekend kana zaune sai karatu kai.
Wallahi ai kin san wato a rayuwata ina son irin wannan yanayin. Kuma ina so in na shiga wannan yanayin in ganki a kusa da ni.
Wayyo Allah na. Wai, wa! Inna lillahi. Wai.
Me haka?
Wai Allah baya na.
Me haka?
Ina ganin aihuwa zan yi. Wayyo Allah.
Kin ga taso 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 taso, daure daure daure, taso shigo nan.
Wayyo Allah ciki na.
Ciki.
Kai na asibiti.
Kin ga taso taso daure shi, zo nan, shiga nan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Daure daure daure.
Wayo.
A'a, ya hankali, ya hankali. Subhanallah. Daure daure. Bari in ɗauko. Bari.
Sannu sannu, ya
Yawwa, haihuwa ce, don haka mun kai ta ɗakin haihuwa, amma muna so yanzu ka je ka kawo kayan jarirai.
Alhamdulillah. Ina roƙon Allah, Allah ya sake ta lafiya, amma da Allah likita, ina zuwa.
Ba komai.
Da Allah ta samu kula, ina zuwa da Allah.
Haƙuri.
Ya zaki faɗa mana irin wannan maganar bayan lokacin da zaki haihu ni da kaina na kai ki asibiti?
Haka ne, kai ka kai ni asibiti. Amma Faisal ba jininka ba ne. Ba kai ne baban Faisal ba.
Ban fahimci abin da kuke son ku ce ba. Don Allah, idan mafarki nake yi, a gaggauta tashi na mana.
Ba ɗanka ba ne.
Faisal, kai ɗana ne. Kuma ba ta hanyar banza na same ka ba. Ban taɓa tarayya da wani mijin da ba nawa ba. Wallahi aure ɗaya na taɓa yi. Shi ne wanda nake tare da mijina a yanzu.
To, duk mun ji, amma ya aka aka haihu a ragaya?
Akwai lokacin da na je asibiti, ranka ya daɗe. A duba ni a gani ce ba ni da lafiya ko kuma mijina. A lokacin ta ɗauki jini na ta yi scanning.
To, ga yadda sakamako ya nuna. Hormone level is normal, but the scanning show absence of uterus. Kin taɓa jinin al'ada?
A'a, ban taɓa yi ba gaskiya. Amma dai na ji sau da yawa ana cewa kowace irin mace da yadda yake zuwa mata. Wata tana ɗaukar tsawon lokaci ba ta yi ba, amma daga baya kuma ta zo ta yi.
Kin gani? Nan dai sakamako ya nuna ba za ki taɓa haihuwa ba, tunda ba ki da mahaifa. Da a ce kina da mahaifa, da akwai yar dabarar da za a yi.
To, ai ni likita yanzu ban san yadda za a yi ba. Ni dai kawai na san ina buƙatar haihuwa. Ko nawa ne zan iya biya.
Akwai dabara, amma fa in har za ki iya.
Likita, zan iya koma menene matuƙar zan samu ɗa ko ta wane irin hanya ne.
Shikenan, daga yanzu ki saka a ranki kina da juna biyu.
Ha. To, likita, ban fa fahimce ki sosai ba.
Haba, ni fa 'yar garin nan ce kuma haifaffiyar garin nan. Don haka duk wani tuggu na sanin kan makamatsiya, to duk na san ta hanyoyin da zan san su. Ni dai kawai buƙata ta ki bi abin da na umarce ki da shi, kada a samu tangarɗa ko ƙanƙani.
Gaskiya ne.
To matuƙar kin kiyaye, za a samu abin da ake so.
Insha Allah ba za a samu matsala ba likita. Ni zan koma gida.
To, minti ɗaya. Daga yanzu ki riƙa zuwa wajena asibiti a matsayin kina zuwa awo. Har lokacin haihuwa yayi. Idan lokacin haihuwa yayi zan sanar miki in baki 'yan mintuna, minti 20. Amma kada ki kuskura ki wuce minti 20. Idan har kika sake kika wuce minti 20, to fa za ki rasa ɗa. Kuma asirinki da na duk zai haɗa ya tono.
Insha Allah ba zan wuce ba, kuma ba za mu samu matsala ba. Allah dai ya ba mu sa'a.
Allah mai iko, mai yin yadda ya so a lokacin da ya so, sanda ya so, a lokacin da ya so. Faisal ɗana ne, jinina ne, na haife shi, amma kash, ba san irin tarbiyyar da aka ba shi ba.
Da Allah malam, saurara da Allah. Ina kake da wani lokaci na wata magana, wata tarbiyya? Look, officer, ya kamata ka tsaya ka yi aikinka iya huruminka, amma ba zai yiwu a haɗa kai da kai Haɗa kai da matata ana neman arban da ɗana Faisal ba. Saboda haka babu wanda ya isa yarban da wannan yaro. Ɗana ne. Hajiya.
Dalilin da sa na faɗa haka, lokacin da mai ɗaki na ta haihu a asibiti.
Hakuri ki daɗa, wataran za ki ga ɗan naki mazajen fama. Gaskiya a faɗi ko da za a sha wuya, inda ya riƙa faɗi ka tsira.
Lafiya? Wannan yanayin haka.
To ya ba za ka gani a wannan yanayi ba? Halin da nake ciki, ni cikin damuwa. Ka sani.
To in ba ke ba, ta yaya za in gane abin da yake damun ki shiga da shi? Ai sai kin mun bayani.
To, a kan dai magana haihuwar nan ce da na yi. Ka san duk da ina cikin wani yanayi, na ji kukan jarirai biyu, amma kuma da yawa ya gari aka ban guda ɗaya. Kuma kai ka ƙi yin magana a kai. Ka je kai magana ka ƙi, ka rabu da su.
Amma ina so ki fahimci wani abu guda ɗaya. Ki tattara hankalin ki waje ɗaya, ki nutsu ki ji abin da zan gaya miki. Kada ki sa wani abun a ranka zuciyarki. Idan kika sa wani abun a cikin zuciyarki, ina mai tabbatar miki da cewa zai iya baki matsala. Kuma kada ki dube ni a matsayin wanda nake ma'aikaci na kaki. Na yi amfani da wannan kayan nawa, na je kawai in dirawa mutane in ce matata ‘ya'ya biyu ta haifa. Ki duba tsawon lokacin da aka samu, shekara da shekaru. Kawai sai yanzu in dira in ce musu kawai na zo ya magana ɗana. Ai ba ni da wata hujja ko ƙwara. Ke dai abin da yake so da ke, ki bar wa Allah wannan al'amari. Kuma idan muka bar wa Allah wannan al'amari, ina mai tabbatar miki da cewa wato akwai ranar hisabi. Idan muka koma ga Allah, ranar da babu wata rana kamata, ranar tsayuwa, ranar bincike, ranar da za a fito da kowa haƙƙinsa. Ina mai tabbatar miki da cewa Allah zai bayyana gaskiya. Za mu san matsayinmu, su ma kuma wanda suka aikata mana za su san matsayinsu. Ko ba ma wannan ba, ina mai tabbatar miki da cewa tun daga nan duniya, tun daga nan duniya Allah zai nuna mana matsayinmu, su ma kuma za su san matsayinsu. Domin tun daga nan Allah zai fara mana sakayya. Saboda haka dan Allah ki haƙuri. Ni zan fita. Ba wani abu ko? Da Allah ki ci wannan abu sai na dawo. Amin. Allah ya sa. Amin. Kun ji hujjata na faɗar haka da cewa Faisal ɗana ne. Amma a yanzu abin da ya kamata a yi, za mu runguɓa mu tafi asibiti gaba ɗaya don a yi gwajin jini don ku tabbatar da hujjata na faɗar haka. Inspector!
Yes, sir.
Yanzu abin da ke so da kai, ka haɗa ma'aikata a ji a kama mun Dr. Fatima yanzu yanzu nan.
Okay, sir. Allah ya taimake ka.
Permission granted.
Kin ji buƙata ta, nawa zan biya?
To shikenan. Tun da ke ce, ina yin aikin nan akan naira miliyan 2.5. Amma tun da ke ce zan miki akan naira miliyan 2. In har fa za ki iya bakin ki ki in ba haka ba asirinmu zai iya tonuwa daga ni har ke. In gaya miki. Ki shiru da bakinki, buƙatar ki za ta biya. Abu da na saba aiki na ne fa.
Allah ya tona asirinki, dan ni ma'aikaciyar police ce. Duk abin da muka yi da ke na yi rikodin ɗin shi, don haka kuna ina?
A'a, dan Allah, dan Annabi ku rufa min asiri. Ko naira nawa ne zan ba ku, duk abin da kuke so, dan Allah, dan Annabi zan ba ku, ku rufa min asiri.
Shut up! An gaya miki cewa akan cin hanci muke aikinmu?
Officer, je ki an gaza mana keta.
You are under arrest.
Je ki an gaza mana keta.
Akwai marasa lafiya ba.
An gaza kai. Will you get out or not?
Maryam, dama na gaya miki. Ya za ka yi ikon Allah? Ai ikon Allah ya wuce komai. Dama ina mai tabbatar miki da cewa na gaya miki abu uku za su faru, kuma sun faru. Yau gashi mun zama ɗaya.
To ya zan yi? Biyayya iyaye ce ta sa ni na bi. Saboda haka ni na riga na sa ka a gurbin da ba ni na yi ra'ayin sa ka ba.
Dama na gaya miki abu uku idan ba za ki manta ba. Kuma abu ukun nan duk sun tabbata. Na gaya miki cewa turan giwa nake. Kada ni sai an wahala. Kuma ƙarfen aska nake. Sa'ilin nan tafiya da gwani mai daɗi idan gwanin bai lalace ba. Kuma kin ga duk sun tabbata. To shikenan, yanzu duk mu ajiye zancen komai. Abin da ya faru a baya ya riga ya faru ya wuce. Yanzu ki tabbatar da cewa ni mijinki ne. Wannan ƴar tsamar da wannan ƴar jayayyar da wannan ƴar ɓacin ran da muke duk mu ajiye ta mu zo mu zaman aure. Jiya da kika zo gidan nan na bar ki ne kawai ki huta ki baccin ki. Na ce da safen nan zan in ka zauna zan miki bayani duk mu cire wannan abin yanzu mu bi umarnin iyaye. Na yarda ni namiji ne. Na bi kuma umarnin iyayena, to ke ma ki bi umarnin iyayenki tunda su suka haɗa mu. Mu zauna mai zaman auren. Mai zaman sun raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki cire duk wani abu da ke zuciyarki. Ki da cewa ni mijinki ne wanda na ɗauki kuɗi na ₦50,000 na bayar na biya kuɗin sadakinki. Kin ji? Me kika ce? Ko har yanzu kina tantama? Hmm? To kuma mun murmushi na gani ba. Iye?
Alhamdulillah. Jamal, wato ina so ka nutsu ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji 'yan nasihohin da zan maka na rayuwa. Wato har kullum ina so ka kasance mutum mai kulawa da rayuwa, mutum wanda zai kasance mai taimako. Har abada ko da yaushe duk mutumin da ya nemi ka taimake shi, to yana buƙatar taimakon da ya yi ƙoƙari a taimake shi. Taimakon ya kasu nau'i daban-daban. Akwai taimako na wanda yake dattijo ne shi, tsoho ne shi, daidai da tsallaka titi kwalta tana ba shi wahala. Idan ya nemi ka taimaka masa, duk uzurin da kake ciki kai ƙoƙari ka bari ka riƙe hannunsa ka tsallaka da shi. An fahimta ko? Akwai yara ƙanana kuma wanda iyayensu suke musu umarni da cewa idan sun aike su ko zuwa makaranta, idan sun zo babban titi kada ku tsallaka, ku nemi na gaba da ku tsallaka da ku. Saboda haka wa'annan yaran ma idan sun nemi alfarmar taimako kada ka wofantar da su, a saurare su, a kama hannunsu, a tsallaka da su. Kai ma Allah zai kula da kai. Idan mutum taimako yake nema na abin da kake da shi aljihunka bai gagare ka ba, ka taimaka masa. Idan baka da abin da ka taimaka masa wanda ya kai matsayin taimakon nasa, ba shi abin da Allah ya hore maka, kuma ka ba shi haƙuri, ka ce haƙuri wannan Allah ya hore maka. Sannan wato na sha gwagwarmaya a rayuwa wadda ban baka tarihinsu ba, amma kafin nan abin da yake son ƙara fahimtar da kai, wato har kullum duk mutumin da ya nemi ka taimaka mar, yau yana zuwa ka bashi, ko yana zuwa ka bashi, to da yau ka ɗauko ka bashi, gobe ka ɗauko ka bashi, jibi ka ɗauko ka bashi, da yau ka ɗauko kifi ka bashi, gara ka koya masa yaya ake kamo kifin. Ka bashi sana'a yi wanda shi ma zai riƙe kansa gobe ba wani shi. An fahimta ko? A kaɗan daga cikin gwagwarmar rayuwa da na yi, wato ni da na taso a rayuwata, na yi karatun addini gwargwado, na yi karatun Alƙur'ani, na bauta mu Alƙur'ani, domin a karatun Alƙur'ani da na yi har 'ya'yan mutane na karanta. Kaga a nan wato man dalla ala khair ka faɗi wa man dalla ala shar ka faɗi ta aiki. Domin me? Duk mutumin da ka shirya da shi akan aikin alkhairi, wannan alkhairi zai ta bibiyar ka. Ka fuskanta ko? To na samu alhamdulillah, na yi wannan gwagwarmayar, na yi wannan gwagwarmayar, kuma na yi ilimi na boko daidai gwargwado alhamdulillah, wanda a yau a yanzu a kansa muke samun ɗan abin da muke samu. An fahimta ko? To saboda haka kuma ina ƙara horarka, Da ƙoƙari da ka kiyaye cin halal, kada ka ci haram. Domin inna Allah ta'ala ɗayyibu la yaqbalu illa tayyib. Shi Allah ta'ala tsarkakakke ne, baya karɓa abin da yake wanda yake gurɓatacce, baya karɓa abin da yake haram, sai abin da yake ɗayyib, tsarkakakke. Kuma ba zai yi a rayuwa in har Allah ya sa kai iyali ka ce za ka ringa nemo haramun kana kawo gidanka. Ta nan ta yaya za a yi ka ringa roƙon Allah yana karɓa maka? Ka yi guziri da haramun, ka sa tufafinka haramun, ka ɗauka ciyar da iyalinka haramun, to ina ka sa gaba? A kiyaye. Kuma akwai da dama gwagwarmaya da na yi a rayuwa wadda ta haɗa da wato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
عم يتساءلون.
عم يتساءلون.
عن النبأ العظيم.
عن النبأ العظيم.
الذي هم فيه مختلفون.
الذي هم فيه مختلفون.
كلا سيعلمون.
كلا سيعلمون.
ثم كلا سيعلمون.
ثم كلا سيعلمون.
صدق الله العظيم.
الله أكبر.
Alhamdulillahi, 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 alhamdulillahi. A 'yan makaranta, ina son ƙara jan hankalinku da Allah a daure a ci gaba da zuwa makaranta a kan kari. Wannan ayoyi da muka karanta, da Allah idan an je gida a yi ƙoƙari da Allah a riƙa tilawa, a riƙa tilawa ana karanta su da Allah domin su zauna. A nan nake cewa gaba ɗaya mu haɗu mu yi biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati goma goma gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Amin.
Wassalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha.
Wannan nake gaya maka, kai haƙuri ka zauna, ka fasa tafiyan nan. Sai ka ce sai ka yi tafiya. Na za ka je?
Abin da nake so in gaya maka, saboda ni mutumin nan akan yarsa dan ina neman aurenta ya ci min mutunci.
Na. Gaskiya ban ji daɗi ba ni ma.
Akan ni ban yi boko ba. Ya ɗauki yarsa ya ce sai ɗan boko zai ba.
To bokon banza, tunda mutum yana da izu 60 akan shi, me za a hana shi aure?
To ai shine ni ma na auna na ga nace tunda ina da 60, ai ban ga wani abu wanda zai mun wahala ba.
Babu shi. In dai ka haddace Qur'ani izu 60, to me zai wahalar da kai a rayuwa?
In Allah ya yarda. Yawwa.
Ai babu shi.
Shine ke sa in Allah ya yarda gobe zan bar garin nan. Na bar garin nan zan shiga birni, zan je in nemi makaranta ko in nemi duk inda zan yi dai in samu dai in shiga makarantar nan. Da ni a guri na ya zama mun wajibi, boko wajibi sai na yi shi.
Gaskiya.
Shi sa dama na zo na gaya ma kada a kwana tashi baka gani ba, ka ga ko wani abu na yi tafiya ta ba sallama.
Kawai ba, eh, gaskiya. To yanzu in ka je birni gun wa za ka je?
To gari da yawa ai mai ba zai ci kansa ba. In Allah ya dai zan san inda za a abin nan.
To ni dai sai in ce Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin. To na gode.
Ko? Kuma Allah ya taimaka. Allah ya ba da abin da Allah ya kiyaye hanya.
Amin, na gode. Amin, amin.
Yawa.
Ah, kana ji ko?
Eh.
Wato a cikin farin ciki nake.
Gaskiya ne.
Saboda me? Al'amarin nan na harkar auren Alhaji yana fa tafiya yadda ya kamata.
Eh.
Al'amari ya ɗauko kyau, kuma in Allah ya yarda yadda ya ɗauko kyau daga farkon nan har ƙarshe ma da kyau zai ƙarasa.
Haka ne.
Al'amarin nan in Allah da ba abin da zai hana al'amarin nan bai yiwu ba.
Allah shi yarda.
Kuma ka san in dai Allah sa al'amarin nan ya yiwu, kai ma fa ka shigo gari.
Haka ne.
Ka san Alhaji mutum ne mai kyauta.
Gaskiya ne. Ni ma zan dan shana.
A haba, in ka ji shana ya ɗaya kenan.
Ko?
Ai ba ka da matsala. In dai al'amarin ne ya yiwu, ba ka da matsala.
A lallai. Lallai za a yi Za a yi bakin yi insha Allah.
Kai dai ka ci gaba da yin addu'a.
A insha Allah.
Abin da nake so ka taya ni da shi shine addu'a. Amma ina nan ina tsayin daka Ba dare ba rana addu'a ni ma nake yi, domin abin sai an hada da addu'a.
Shikenan.
Dan ka san yarinyar na yarinya ce wata iri.
Insha Allah.
Dole sai an hada ta da addu'a.
Eh, gaskiya ne. Sai an hada da addu'a. Wannan haka yake.
Eh, to kai ma ka taya. Eh, wannan jallabiya ka kusa zai sata.
An Allah da za a yi ƙoƙari.
Amma abu kamar an koro ka daga Saudiya.
A gaskiya ne.
Ka kusa zai nan da wannan jallabiyar.
A insha Allah kaka damu, za a yi bakin ƙoƙari.
Billahi lazi kai ma ka koma shadda.
Eh, za a yi bakin ƙoƙari.
Eh, in Allah yadda.
Yawa.
Eh, a dage.
Insha Allah kaka damu.
Ka san ita fa rayuwa yanzu da ka ganta. Taimakon mutum abu ne mai wahala. Ko da yake dai, duma dai in bar wannan magana tukunna. Abu ɗaya ne yasa zan saurare ka yanzu da ta kawo ka ta ce a taimake ka. Saboda na ga yanayinka kamar kana da tsoron musulmi.
Gaskiya ne, a garinmu ma ya sai ne malamin islamiyya ne.
Ba sai ka min bayani ba. Kuma kada ka ɗauka taimaka ma ɗin da zan yi komai za a dinga yi maka. A'a. Kai ma ka tashi ka dinga nema. Kaga abin da ba a taimake ka da shi ba, kai wanda kake samu sai ka taimaka kanka. Ko?
Gaskiya ne.
Eh. Yanzu tukunna ma dai daga ina malam?
Daga nan ƙauyen Katsalle.
To shikenan. Ka san me nake son da kai? Ga wani benci can gurin. Jira na a can.
Da Allah ya ƙara.
Je ka ne.
Dan magitan da na ganka na kamu da sanka a ruhina. Zan so in ganka da safe before in karya kumallo na.
Yar bakacin da na ganki na kama da sanki a ruhi na, zan so in ganki da safe before in karya kumallo na.
Dan magitan da na ganka na kamu da sanka a ruhina. Zan so in ganka da safe before in karya kumallo na.
Na yarda da ke mi soyayya, na bar miki zaɓi na. In ko har kika zan matata na cika burina. Zan riƙe alkawari sannan in sake a sashi na. Komai tsanani da wuya na san ba za ki guje min ba.
Dan magitan da na ganka na kamu da sanka a ruhina. Zan so in ganka da safe before in karya kumallo na.
Sai binki nake yi amma kin ki saurara. Kar da ki janyo sanki a zuciya ya zamin kwara. Tunda na ganki a zuciya babu yana na yi shara. Me za ki faɗa mini wanda ba zai mini daci ba?
Eh, da kake bi na me za ka buƙata in maka? In kyauta za ka yi min karke na bar maka. Cin fuska shi ka yi min barma na faɗa maka. Sunan da ka samin nai nazari na ga bai kamar ni ba.
Yar bakacin da na ganki da kamu da sanki a ruhi na, zan so in ganki da safe before in karya kumallo na.
Dan magitan da na ganka da kamu da sanka a ruhina. Zan so in ganka da safe before in karya kumallo na.
Saurari batun da nake miki yanzu iwar haka. Auren ki nake so in yi ki zan min sadaka. Ke yar baka ni baki kin ga abin mu da kan daka. Ko na aure kina san ba za ki yi bulitin ba.
Maganar da ka yi mini har raina ya haskaka. Na yarda da kai na baka amana ta duka. Zo kai mini tattausan lafazi zancen maka. Kai ɗan baƙi ni baka kaga zaman mu ba zai iya ɗore ba.
Yar bakacin da na ganki na kamu da sanki a ruhi na.
Zan so in ganka da safe before in karya kumallo na.
Na karɓi amanar sanki da hannu zan riƙe. Buɗan inuwar zuciyar ki zo don in fake. Na yarda da ke ƙauna ta ki bana riƙe. Da ganin ki a bar so ce a guri na ban ga abin ba.
Dan bakitin da na ganka na kamu da san ka a ruhina. Zan so in ganka da safe before in karya kumallo na.
Yar bakacin da na ganki na kama da sanki a ruhi na, zan so in ganki da
Ni taimakon da kuka yi min, Allah ya saka da alkhairi, amma dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
To yanzu me kake nufi? Bari ka ji na gaya maka. Wallahi, tallahi, ko da ha maza ha mata. Insha Allahu da izinin Ubangiji sai na mai maka gurbin da ka rasa.
Na yarda da kai, na baka amana ta duka.
Ke?
Zo kai mini tattausan lafazi.
Tunanin me yake ne?
Na ce ba? Yaya, ina ganin kawai idan ba matsala ya kamata mu mai masa gurbin da ya rasa.
Zan so in ganka da safe.
Ki me?
Maye masa.
Gaskiya ne. Ban taɓa sanin rayuwarki ma baki da tunani. Oke, ki maye masa gurbin da ya rasa saboda yanzu kin kawo shi, watakila kun haɗa wani abu ya zo ya lashe miki zuciya ko? Ko? In baki bar gun nan ba, in ban sheme ki ba shege nake.
Zan so in ganka da safe before in karya kumallo na.
To, anya ma mutumin nan kuwa. To ka je da rayuwar ta kasance.
To Abba, Allah ya yarda zan san ƙoƙarinka ko da ba ya zan yi amfani da abin da ka gaya mana. In Allah ya yarda. Sai umma.
Kotu ta gamsu da shaidun da aka gabatar a gabanta. Sannan kuma wannan kotu mai adalci ta haramta wa Dr. Fatima ba mutum ko da ƙwayar Panadol ne. Sannan daga ƙarshe wannan kotu mai adalci ta mayar wa da DPO Sadiq ɗansa Faisal.
Yar bakacin da na ganki na kama da sanki a ruhi na, zan so in ganki da safe before in karya kumallo.
Dan bakin da na ganka na kamu da san ka a ruhina. Zan so in ganka da safe before in karya kumallo na.
Na yarda da ke mi soyayya, na bar miki zaɓi na. In ko har kika zan matata, na cika burina. Zan riƙe alkawari sannan in sake a sashi na. Komai tsanani da wuya, na san ba za ki guje min ba.
Dan bakin da na ganka na kamu da san ka a ruhina. Zan so in ganka da safe before in karya kumallo na.
Sai binki nake yi amma kin ki saurara. Kar da ki janyo sanki a zuciya ya zamin kwara. Tunda na ganki a zuciya babu yana na yi shara. Me za ki faɗa mini wanda ba zai mini daci ba?
Eh, da kake bi na, me za ka buƙata in maka? In kyauta za ka yi min, karke na bar maka. Cin fuska shi kai min, bar ma na faɗa maka. Sunan da ka samin nai nazari na ga bai kamar ni ba.
Yar bakacin da na ganki na kamu da sanki a ruhi na, zan so in ganki da safe before in karya kumallo na.
Dan bakin da na ganka na kamu da san ka a ruhina. Zan so in ganka da safe before in karya kumallo na.
Saurari batun da nake miki yanzu iwar haka. Auren ki nake so in yi, ki zan min sadaka. Ke yar bagani baki, kin ga abin mu da kan daka. Ko na aure kina san ba za ki yi bilicin ba.
Maganar da ka yi mini har raina ya haskaka. Na yarda da kai, na baka amana ta duka. Zo kai mini tattausan lafazi zancen maka. Kai ɗan baki ni baka kaga zaman mu ba zai iya ɗore ba.
Yar bakacin da na ganki na kamu da sanki a ruhi na.
Zan so in ganka da safe before in karya kumallo na.
Na karɓa amanar sanki.